أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. In ba a manta ba, sati da ya gabata muna magana akan abin da ya shafi kamewa, taimakawa da wadatuwa da abin da Allah ya ba ɗan adam. Muka ce tsayuwa akan wannan tsari yana sama wa mutum rayuwa wadda take mai albarka, yana sama wa mutum rayuwa wadda take cike da albarka, wanda kuma za ta gadar masa da rayuwa na albarka ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisi na Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Asalin hadisin Imam Muslim ya rawaito hadisin a sahihinsa. Abu Hurairah yake ba mu wata kissa mai abu mamaki, cewa Abu Hurairah ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa bainama rajulun bi falatin, bainama baina rajulun bi falatin, baina rajulun bi falatin. Wata rana kwatsan kawai kwatsam wani mutum ainihin wato bi falatin min al-ardi, yana wata fili hakan nan min al-ard, wato gurin da babu dutse ba komai, fili ne kawai gashi nan haka. Fasami'a sautan fi sahabatin, sai ji wata murya fi sahabatin a cikin girgije, mana girgije hadari wanda yake ɗauke da ruwa. Sai mutumin ya ji ainihin wato wani murya a cikin girgije yana cewa isqi hadikata fulanin, isqi hadikata fulanin. Sai ji ana cewa wannan girgije ki je ki shayar da gonan wani, wannan girgije ki je ki shayar da gonan wani. Ya ji magana a cikin ainihin wato girgije, kuma ana ambaton sunan wannan mutumin cewa wannan girgije na ruwa ki je ki shayar da gonan wani. Fatanha dhalika sahabu fa afraga ma'ahu fi harratin. Shikenan fatanha dhalika sahab, wannan ainihin wato girgije sai ya zama cewa ta tafi da ainihin wato ruwanta hatta ta watsu. Bayan ta sha da wannan girgijen ya watsu a sama ainihin wato gaba ɗaya. Fatan bau'ul ma'u fa idza rajulun qa'imun fi hadiqatihi yahulu al-ma bi masahatihi. Ce shi kuma da ya bi sai ya samu wannan wani mutum a cikin wannan gona, ma'ana yana kora wannan ruwan zuwa ga ainihin wato inda za ta shiga cikin komi, ta shiga cikin gonarsa, don ainihin wato ya zama mai gonar ta samu wannan ruwa. Shi wannan mutumin da ya ji wannan magana a cikin wannan girgizan sai ce ya Abdullahi, ce ya kai bawan Allah, masmuk, don Allah mai sunanka? Qala fulan li ismi alladhi sama'a fi sahabati. Sai ji mutumin ya ce wane ne sunana, sai ji sunan a ita ce wancan suna da ya ji ainihin wato a cikin girgije ana ce ta je ta shayar da gonan wane. Da ya ji wannan magana da ya gaya masa sai ce masa ya Abdullah, lima tas'alani an ismi, me yasa kake tambaya ta ainihin wato game da sunana? Faqala inni sami'tu sautan fi sahab alladhi hadha ma'uhu. Yace wallahi ni na ji murya ne a cikin girgije wanda ruwanta ne wannan da yanzu kake shayar da gonanka da ita. Yaqulu, ana cewa iski hadikata fulan li ismika, kuma sunan nan da ka faɗa naka shi na ji ana cewa ta je ta shayar gonan wani mai sunan kan nan. Fama tasna'u fiha, me kake ne a cikin wannan gona naka har ya zama aka yi ma girgije umarni ta keɓe ainihin wato gonanka da sunanka da ainihin wato wannan ruwa? Kala amma idza qulta hadha, sai ce amma in ka faɗi wannan magana kuma kana da tabbaci a kansa, to wallahi ni amma idza qallat hadha, amma idza qulta hadha fa inni anzuru ila ma yakhruju minha. Ce in ka faɗi wannan magana to ni nakan yi dubi Ainihin wato cikin wannan gona, ma ya khuruju minha, abin da zai fito na kayan arziki. Fa atasaddaqu bi thuluthihi wa akulu ana wa iyali thuluthan wa araddu fiha thuluthahu. Yace to in gonan yayi nakan raba shi gida uku, kashi ɗaya nakan ciyar da ni da ainihin wato iyalaina, kashi ɗaya nakan yi sadaka da shi, kashi ɗaya kuma nakan ajiye shi in wani shekara ya dawo sai in yi noma da shi. Ina manoma, ku dubi wani tsari na taimako. Ce yana yin noma, idan ya yi noman zai raba abin da ya samu gida uku, kashi ɗaya zai sadaka da ita gaba ɗaya ma mabukata, kashi ɗaya zai ajiye ya ci da iyalansa, kashi ɗaya kuma zai ajiye in shekara ya dawo ya sadda shi, sannan kuma ainihin wato ya ci gaba da aiki da a wannan gonan na maganan taki da sauransu. A wannan hadisin yana nuna mana kima da daraja na at-tasadduq, sadaka da kuma ciyar da iyalai. Akan wannan Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika yana kora girgije, yana ba ta umarnin cewa isqi hadikata fulan, ki je ki shayar da gonan wani. To ko a yau ba a ce ma girgije ki je ki shayar da gonan wani ba, wa in kana laysa zalika ala Allah bi laysa zalika ala Allah bi azim, wannan ba wani abu ne mai girma wajen Allah ba, yanzu ma haka ya kasance. Amma dai alal akal Allah ya saukar da albarka mai yawa a wannan gona saboda mahimmancin sadaka. Kuma sadakan nan tana jawo arziki ta inda ɗan adam baya tsammani. Ya kai ɗan adam, ka ciyar a ciyar da kai. Ka duba wanda yake nuna masu gona, ya kamata ba ma maganan zakka ba, wa atu haqqahu yawma hasadi, ba ma maganan zakka ba, wanda idan amfanin ya kai zakka ausuki 6, sannan ka cire ainihin wato zakkanta, kowane mudu 10 a cire mata ainihin wato guda ɗaya, mudu 100 a cire mata guda ainihin wato abin nan, a cire mata abin nan, a cire mata guda 10. In an ce ausuki, abin da ake nufi da ausuki shine ainihin wato sa'i 60 shine ausuki ɗaya, sa'i 60 shine ausuki ɗaya. To ausuki 5, sai amfanin gonan ya kai ausuki 5 kafin a cire masa ainihin wato zakka. Kaga kai lissafin ausuki zaga kusan tiya, kamar tiya da ake amfani da shi. Baka sa'i 60 sau 5, kaga sa'i 300 kenan. Sa'i 300 wanda za ka amfani da shi ƙaramin mudu, sai ya gaishe mudu wajen ainihin wato a 600. To kaga idan wannan ne zai bayar a ba da zakka, to wannan ya samu, ko ta kai zakka ko bata kai zakka ba, ko ma ta fi ƙarfin zakka, ta wuce adadin ma, duk da cewa ba za a ce ta fi ƙarfin zakka ba, domin duk yawanta iya yawan abin da za a fitar na zakka kenan. To haka zai raba gida uku, ya ba da sadakan ainihin wato kashi ɗaya, kashi ɗaya ya ajiye da iyalansa, kashi ɗaya kuma ya ajiye saboda in Allah ya kai mu shekara mai zuwa sai ya ƙara jawo ainihin wato kayan gona noma da shi. Sannan anan kuma yana ƙara nuna mana tattalin arziki. Ashe ba wai ana nufi idan mutum ya yi noma ya sa a gaba ya cinye gaba ɗaya ba. Idan ya samma mutane, to ya ware wanda zai ci, to ya ajiye wanda kuma in Allah ya kai mu zai sadda shi don ya yi wani aikin gonan kuma ainihin wato da shi. Wanda za ka ga duk manoman da suke da irin wannan tsari, za ga noman yana musu sauƙi kuma ba sa shan wahala. Ko da noman zai zo a lokacin da babu kuɗi, to za ka samu su suna da kuɗi, domin suna da amfanin da suka ajiye a baya wanda za su sayar da shi saboda su ƙara komawa ainihin wato gona da shi. To wannan yana nuna mana a yanda ya zo a wannan wa fi ruwatin waja'ala sulusu fi masakin wasa'ilina wa ibn sabil. A wata ruwayan ya ce wannan kashi ukun na farko, kashi ɗaya bisa uku da yake sadaka da shi, innama yana bayarwa waɗanda suke miskinai ne, waɗanda ba su da ƙarfi, sannan wasa'ilina da wanda suka zo neman taimako, wa ibn sabil da kuma wanda yake ɗan tafarki guzurinsa ya yanke masa, to su yake taimaka ma da wannan. Kaga anan yana nuna wani shiri mai girma, shi yasa yana nuna kuma mutumin ma mai arziki ne. Wannan Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala mai tafsiri yake cewa a wannan hadisin akwai dalili mai girma da yake nuna karamatul auliya, akwai karama ta waliyan Allah wanda Allah yake nuna mana cewa alladhina amanu wa kanu yattaqun, masu imani Da kuma ainihin wato takawa, gwargwadon imaninka da takawa, gwargwadon walittakanka a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka ba wani abu ne aka ware wasu mutane ne kawai suke da shi wanda in ba su ba ba wanda yake kaiwa wannan matsayin. A'a, gwargwadon imaninka, gwargwadon takawarka, gwargwadon walittakanka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shine malai yake cewa wannan ya nuna cewa ashe waliyi yana iya zama mutum ne wanda yake da dukiya kuma yake da gona. Yana nuna wali zai iya zama yana dukiya yana da gona. Na'am, wato ba zai da ɓaci ma zaune ba ne, yana da hanya da yake samun dukiya. Sai ce wannan kuma wala yunaqiduhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ce kuma ba zai ci karo da shi wannan magana ba, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tattakhidhu dai'ata fatarkanu ila dunya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ce kar ku riki gona sai ku karkata ainihin wato zuwa ga duniya. Mana kar ku riki abin da ya shafi hanyar tattara tarkacen duniya sai ku karkata zuwa ga duniya. Saboda me? Wannan ba manzon Allah sallallahu alaihi yana nufin kar ku ya ma'ana kar ku me da shi shine gaya. Kasuwanci ne, kar ka mai da shi ne gaya kawai, in baka yi shi ba baka da zaman lafiya. A'a, ya zama wannan kasuwanci ba zai hana ka ibada ba, ba zai hana ka bautan Allah ba, ba zai hana ka abin da Allah subhanahu wataala ya daura maka ba. To ya zama babu laifi a cikinsa. Haka noman ya zama ba zai karkatar da kai ya hana ka bin dokokin Allah, ya hana ka bautan Allah ba. Kai duk abin da za ka riƙa a duniya, in dai Allah ya ba da dama a riƙe shi, matukan ba zai raba ka da Allah ba, to na abin babu laifi ka aikata shi. Amma ka aikata shi a bisa miza da tsari wanda addinin musulunci ainihin wato yake buƙata, tsarin da musulunci ya yarda da shi. Shi yasa hadisin Abu Umama abin nan ma'ana shi yasa kamar yadda na faɗa, kar mutum ya riƙe ta zama muktasiran wa mutana'iman wa mutamatti'an bi zaharati bi ma'ana bi zaharati dunya, kamar da Imam al-Qurtubi ya faɗa, lima yakhafu alayhi min al-maili ila ad-dunya wa rukuni ilaiha. Wa amma man ittakhadhaha ma'ashan, amma wanda ya riƙe ta a matsayin a neman abin rayuwa, yasunu biha dinahu, wanda zai kula da wannan abin da zai nema ya kiyaye addininsa, wa iyalihi, yasunu biha dinahu, ya kula da addininsa, wa iyalahu, ya kula da iyalansa. Fattikhaduha bi hadhihi niyya min afdalil a'mal, rikan addai'a da irin wannan manufa min afdalil a'mal, yana daga cikin ayyuka mafi falala, min afdalil amwahiya min afdalil amwal, kuma dukiyar da aka same da irin wannan siffa ita ce mafificin ainihin wato dukiya. Shi yasa shi hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka ɗaukan hadisi guda ɗaya ya zama ka hukunci da shi gaba ɗaya, sai ka haɗa hanyoyin hadisin, ka haɗa wasu hadisai, sannan sai ka gano ga manufan ainihin wato wannan hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana mafi alkhairin abin da mutum zai ci a rayuwarsa shine abin da ya tsuruta ya nema ainihin wato da hannunsa. Hadisin Abu Umama radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa yabna Adam, yabna Adam, manzon Allah ce ya kai dan Adam, ana magana da ni, ana magana da kai, ana magana da ke, ana magana da shi, dukkan mu ake magana da mu. Yabna Adam, ana ya kai dan Adam, innaka an tubaddila al-fadla khairun laka, khairun laka, innaka lalle kai dan Adam, an tubaddila al-fadla, mana abin da ya saura na rarar dukiya ainihin wato a tare da kai, an tubaddilahu, an tubaddilahu, ma'ana ka gabatar da shi, ka ba da shi zuwa ga mabukata, khairun laka, wannan shafi alkhairi akan ka tara shi ka shi ba abin da kake yi da shi. Wannan zai sanya ka zama ka koma kana gadin abin da ya shafi rayuwar duniya, kana gadin abin da yake na tarkacen duniya ne, kuma da wata rana za ka tafi ka bar shi. Amma idan ya zama kana yin abin da ya kamata, khairun laka, shi yafi alkhairi, don zai ja maka samun rayuwa mai kyau, zai ja maka rayuwarka ta zama rayuwa mai kyau, mutane suna yabonka, Ubangijinka yana yabonka, yana yarda da kai, to babu abin da ya fi wannan ainihin wato a rayuwa. Wa an tumsikahu sharrun laka, sannan ka riƙe shi, ka ƙi bayarwa sadaka, ka ƙi taimakawa, wannan sharri ne a gare ka. Wala tulamu ala kafafin, wallahi ba za a zarge ka ba ko a lahira, ala kafafin, in ka zama mai kamewa, kana da kafaf, kana amfani da abin da ya zama zai ishe ka ya wadace ka, ba ka tsayuwa dole sai an samu sama da abin da yake na wadata. Mana la tulamu ala zalika. Wabda biman ta'ul, ka fara da wanda kake komawa zuwa gare su. Wal yadul ulya khairun min al yadi sufla, sanan hannu mai bayarwa ita tafi alkhairi da girma akan hannun da ita take karɓa. Da haka hannun da zai bayar Hannun da zai ce ungo, hannun da zai kaza, wannan hannun shi ya fi albarka, shi ya fi tasiri akan hannun da shi ainihin wato karɓa yake. Kaga a nan kuma ba manzo Allah sallallahu yana nuna mana cewa ainihin wato kuma kullum ka zama mai kai dai sai dai a baka a baka ba, a'a, kai ma ka zama kana da ƙoƙari da hoɓɓasa wanda ainihin wato zaka nema da kanka. Faɗinsa an tubaddila al-fadla khairun laka, malamai suka ce ma'anahu ay in badalta al-fadila an hajatika wa hajatu iyalika fa huwa khairun lak. Ma'ana ka bayar da abin da ba ka da buƙatarsa a wannan lokaci, iyalanka ma ba su da buƙatar shi a wannan lokaci, to shi fi alkhairi li baqa'i thawabihi, saboda ladansa zai ci gaba da wanzuwa a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan kuma zai sa ka samu rayuwa mai kyau a duniya. Wa in amsaktahu fa huwa sharrun lak wa la tulamu ala kafafin. Sannan in ka riƙe shi kuma to wannan sharri ne a gare ka, saboda ka riƙe abin da baka da buƙatarsa a wannan lokacin. Sannan wala tulamu ala kafafin ma'anahu an ma'ana in qaddara ma'ana anna qadara al-hajati la lawma ala sahibihi, cewa wanda ya amfani da gwargwadon abin da yake ainihin wato na wadatarsa babu ainihin wato abin zargi a kai, ba za a zarge shi ainihin wato da wannan ba. Shi yasa ma wani daga cikin magabata yana cewa arrida bil kafafi yu'addi ila al afaf, arrida bil kafafi yu'addi ila al afaf, arrida bil kafaf ma'ana yarda da al kafaf, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar, abin da aka wadatu da shi, yu'addi ila al-afaf, yana kaiwa zuwa ga mutum ya zama yana da afaf, ma'ana yana da kamewa, yana da tsayuwa akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ma'ana ya zama yana da afaf, wato yana da afafi, wato yana da me kamewa, yana kulawa da abin da ainihin wato yake ainihin wato wajibi a gare shi, ko abin da ainihin wato ya kamata ya zama ya samu ko ya gudanar ainihin wato a wajen rayuwarsa. Ɗan adam idan ya zama yana da wannan, to Allah zai samu kyakkyawar rayuwa. Ya zama cewa ka gane duk abin da yake na rara ka bayar da shi abin da ba iyalanka ba su da buƙata a lokacin, kai baka da buƙata da shi a wannan lokacin, to ka bayar da shi. Bazzilhu ila nas, ka taimaka wa mutane, ka ba su su samu su ma addu'a na alkhairi. Wani ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare ka, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. Wannan kalmomi da mutane za su dinga faɗa, wallahi ya ishe ka, ya ishe ka rayuwar duniya gaba ɗaya, sannan kuma zai wadatar da kai ran da zaka tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Wallahi shi yasa yana daga cikin tsari ɗan adam ya zama yana da tsarin da a duk rana yana da wani abin da yake gabatarwa, ya je samu wani ya ce masa Allah ya saka da alkhairi. Ya zama yana gabatar da wani abin da wani zai ce Allah ya ƙara albarka. Ya zama yana gabatar da wani abin da wani zai ce Allah ya maka jagoranci, Allah ya tsare ka. Wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne ya kai yan uwa, ya kai Alhaji, ya kai hajiya, ya kai mai dama, ya kai waye da sauransu. Yi wada a rayuwa ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Ba ka mu daina sakaci, mu daina sakaci, mu bayar, mu ciyar, mu taimaka. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kar kullum ya zama kawai mu sai kawunan mu, sai abin da muka samu. A'a, mu yi ƙoƙari ya zama mun yi abin da zai zama mai amfani a gare mu, mun yi abin da zai zama ya taimake mu a duniyan nan, kuma zai taimake mu ran da za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Mu gane cewa wannan duniya gaba ɗayanta kurkuku ce, kurkuku ce, musamman ga wanda yake mai imani. A duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkuku ne na mai imani, aljanna ce wajen holewa ne amma na kafiri. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da za ka yi ɗan uwa, duk abin da za ki yi ‘yar uwa, mu yi ƙoƙari mu yi abin da zai zama zai kawo mana alkhairi ainihin wato a rayuwarmu, zai taimake mu wajen ainihin wato cin nasara. Kar mu kuskura mu yi abin da zai zama bai da ainihin wato amfani a wajenmu. Mu zama masu ƙoƙarin yin abin da in muka yi za mu samu ainihin wato cin nasara, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Ya ibn adam infik tunfik alaik, ya kai ɗan adam ka ciyar a ciyar da kai.
Ka bayar a baka, ka wadatar a wadatar da kai. Ma'ana kishiyan wannan, ka hana a hana ka. Ka ciyar ka ki ciyarwa a ki ciyar da kai. Don haka ɗan adam ya yi ƙoƙari saboda ya san Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai ƙarawa. To ka kai wa mutane, kai ma sai Allah ya maka. Wani alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, yana bawa wanda yake bayarwa, yana hana wanda yake hanawa, yana taimakawa wanda yake taimakawa, yana ƙin taimakawa wanda baya taimakawa. Mu zama da wannan sifa. Don haka mu sani duniya ainihin wato kurkuku ce, kuma duk abin da za ka yi ba za ka fita daga wannan kurkuku ba matukan kana da imani. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin suratul Balad, laqad khalaqna al-insana fi kabadin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad khalaqna al-insana, Allah ce hakika mun halicci dan adam fi kabadin, cikin wahala, cikin wahala, cikin tsanani, cikin rashin natsuwa. Duk wannan dan adam ya tara ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da wayannan ainihin wato sifofi. Don Allah idan ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da wayannan sifofi, yaushe zai rabu da su? Yaushe kake tunanin dan adam zai rabu da wannan siffa da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da shi? Shi yasa Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala a cikin ainihin wato tafsirinsa, mai littafin tafsiri, a tafsirinsa bayan ya zo yana tafsirin wannan aya sai yake cewa awwalu ma yukabidu qat'u surratihi, qat'u surratihi. Yace farkon abin da mutum zai fara samu na wahala, kamar yadda malamai suka faɗa, in ya zo duniya shine qat'u surrati, shine a yanke ainihin wato me cibiyarsa. Ana aifansa yana faɗowa duniya za a yanke ainihin wato cibiyarsa. Imam Qurtubi ya ce to wannan shine wahala ta farko, wanda bai taɓa experience din wani abu na yanka lokacin yana cikin ciki ba, amma yanzu yana zuwa duniya farko abin da za a fara yi shine qat'u surratihi, a yanke ainihin wato ne cibiyarsa. Summa idza sannan idan fara tasowa, ya fara ƙoƙarin rarrafe, ya fara ƙoƙarin ja a ƙasa, to nan ma yukabidu dayyiq wa ta'ab, zai gamu da ainihin wato mai kunci da wahala. Summa yukabidu al-irtida, sannan zai gamu da wahalan kuma tsotson nono. Wala fatahu laga'a, da tsotson nonon za ta tsere masa, to da ya tozarta, zai kama ya tsotsa, ya kama ya tsotsa, in zai sha bai saka kawai ya sauko masa ya sha ba, sai ya kama ya tsotsa. Ka ganin duka ya fara gamuwa da tsanani da yadda duniya take. Summa yukabidu, bi ma'ana ma da yake cewa bayan haka summa yukabidu nabatu asnanihi, sai ne gamu da wahalan tsiran haƙorarsa. Duniya kenan, zai gamu da wahala ta ne tsiran haƙora, haƙoransa za su fara tsira. Wa taharruku lisanihi, sannan kuma motsin harshensa ya fara gamuwa da ame ainihin wato abin da ya shafi motsi, harshensa ya motsa ta. Thumma yukabidu al-fitama, sannan zai fara wahalan kuma yayi, ya gamu da wahala ainihin wato na yaye, alladhi huwa ashaddu min mana min al-litam, wanda yake da tsanani sama da me duka mari, saboda zai sha wahala na yaye. Yanzu nonon da yake sha za a cire shi, a hana shi, a ɗaura shi akan wani abu na daban. Bayan haka sun mayu kabidul khitana, daga baya kuma sai zai gamu da wahala kuma irin ta duniya na alkhitan, ainihin wato kaciya. Wannan shine ɗan adam yanda ya zo da yanayinsa da farkonsa. Wal auja wal ahzan, da ababen damuwa na jinya, wal ahzan, da baƙin ciki, damuwan zuciya. Summa yuqabilu al mu'allima wa saulatahu, sannan zai gamu da faman al mu'allim, malamin da zai karantar da shi, da kuma ainihin wato wanda zai dinga zane shi. Wal mu'addib wa siyasatahu, ya zo gamu da ainihin wato alkabat na ainihin wato mu'addib wanda aka bashi ya dinga ladabtar da shi, wa siyasatahu, da kuma siyasarsa ainihin wato yanda yake gabatarwa. Wal ustadu wa haibatahu, Zai gamu da malami da haibarsa, kwarjininsa. Summa yuqabilu shughulu tazwiji wa ta'jil fi, sannan kuma zai gamu da damuwa ta aure da gaggawa kuma a cikinta. Summa yuqabilu shughulil aulad, sannan ya kai matsayin da kuma yau ya zama shine kuma yake fama da me? Abin da ya shafi 'ya'ya. Shugulul aulad, abin da ya shafi shagali na 'ya'yansa, al'amura na 'ya'ya, wal khadam, da masu masa hidima, wal ajnad, da rundunarsa. Summa yukabidu shugulud dur, gida, wa bina'il qusur, da gina benaye. Fama da wannan kuma zai gina kaza, zai gina kaza, zai gina kaza, zai gina kaza, wata damuwa kuma akan damuwa. Summa alkibaru wal haram, sannan me? Sai kuma girma, sai ainihin wato daddantaka. Sannan abba'afur rukba wal qadar, sannan yanzu kuma ya fara gamuwa da ba'afur rukba, ma'ana rauni ainihin wato na arrukba, gwiwoyinsa baya iya takawa da kyau, wal qadam, da kafafunsa sai ya dan durkusa, sai ya yi kaza, sun zama masa wahala. Fi masa'ibin yuksiru ti'idadiha, malai ce masibu dai iri iri wanda ba za a iya ƙirga su ba. Don Allah, idan dan adam zai bi wannan mataki har ya zo wancan mataki na arzalul umur, Allah waye dan adam? Ashe in yana so abubuwa su masa kyau, to yayi ƙoƙari yayi mai kyau don shi ma ya samu mai kyau ran da zai koma daga Allah. Sannan wa nawaibu ya tsuru iradiha, ma ya ce abin da za dinga zuwa masa ba za mu iya koro su duka ba, min suda'ir ra'asi, ainihin wato ciwon kai da sauransu. Saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Insha Allah ta'ala, Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya, mu ci gaba da jin wa'annan abubuwa da Imam al-Qurtubi ya faɗa wanda masu tsada ne. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure taɓin harce da karanci ilimin, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.